Idan ka gaya mace wannan abun, za ta tausaya maka amma za ta yi maka shi. Ko kuma abubuwan da ya kamata ka sani tattare da mace. Na farko shine kana da budurwa, sai ka ba ta labarin tsohon budurwanka cewa ta yaudare ka, ta munana maka, ta wulaƙanta ka, za ta tausaya maka. Sabuwar budurwanka za ta tausaya maka. To amma sai ta yi testing ɗinka, sai ta gwada ka, abin da wancan ta yi ita ma za ta yi maka shi. Kar ka yi kuskure ka gaya wa budurwanka, sabon budurwanka, tsohuwar budurwanka abubuwan da take maka. Idan ta tambaye ka akan relationship ɗinka, ka ce mata wannan tsakanin kai da ita ne. Ba ka cika so abin da ya wuce kana tuna shi ba, ko kuma ba ka cika so kana tona asirin wanda kuka yi soyayya da shi ba. Ita ma ba za ta yarda da kai ba. Kar ka gaya mata. Kana gaya mata za ta yi maka wannan abun da wancan ta maka. In ta munana maka za ta munana maka. In ta yaudare ka za ta yaudare ka. Duk abun da wannan ta maka sai ta yi maka shi. Haka mace take, sai ta yi testing ɗinka ta gwada ka. Na biyu shine in ka gaya mata sirrinka, duk lokaci ba kowane mace ba ne ake gaya mata sirrinka. A matsayinka na ɗa namiji, mace in tana son ka za ta gaya maka sirrinta, amma kai kar ka ɗauki sirrinka gaba. Kar mace ta san too much about you. Ka bar mace ita kamar CCTV take, za ta yi bincike ta gane sirrinka. You understand? Ko kuma ta gane wani abun da ya shafi, amma kar ka gaya mata komai. Kar ka zama namiji mai faɗin magana too much. Ba ta yarda da kai ba ma. You understand? She will never trust you because kana magana too much, komai kana faɗi. A'a. Kuma idan ta san abubuwa da ya shafe ka da yawa, ba za ta yi soyayya da kai ba saboda me? Now she has conquered you. Haka mace take. Na biyu kenan. Na uku shine in ka ce wa mace, ina son macen da za ta kawo min peace of mind, kwanciyar hankali. To za ta kawo maka tashin hankali ne. Ba wai za ka gaya ma mace abin da kake so ba ne lokacin da kake soyayya da ita. A'a. Kai dai kawai ya zama na cewa kana checkmating ɗinta abubuwan da kake so. In ta zama committed, tana girmama ka, tana maka biyayya, tana jin magananka, you understand, tana nuna maka soyayya, kai kuma sai ka yi rewarding ɗinta da abin da take maka. Sai ka saka mata da alheri. Idan ka ga ba ta yin wannan, sai ka yi withdrawing. Ka nuna cewa kai ba za ka yadda ba. Kai ba ka yadda a yi treating ɗinka haka ba. Based on halinta shine zai sa ka ci gaba da mu'amala da ita. To za ka ga cewa ta gane cewa she has to be committed to you kafin kai ka zama committed to her. Na huɗu shine kar ka zama investing. Don't invest too much. Duk wanda ya investing too much, idan sun rabu da mace, shi yake yawan surutu, shi yake cewa an yaudare sa, shi yake yawan ba da labarin abubuwan da ya mata, na kashe mata kaza, na yi wa iyayenta, na yi mata kaza. Ai wa ya ce ka yi? Za ta tambaye ka, ai ba ta saka tilas ka yi ba. Kar ka yi abu too much a relationship, ka yi abu kaɗan. Ita mace na ce maka idan ka yi kaɗan ta yi da yawa ba za ta manta da kai ba. Idan ka yi da yawa ta yi kaɗan za ta yaudare ka. Haka mace take. In ta yaudare ka saboda ba ta saka a zuciya ba, saboda kai ka yi da yawa dama. Kai kake son ta da yawa, kai kake ƙiranta, kai ka kashe mata kuɗi da yawa, kai ka kashe wa 'yan uwanta da yawa, to za ta rabu da kai. Allahu mace ne ya kamata ta yi maka da yawa saboda soyayyan ya ji daɗi. Ko da ta rabu da kai za ta dawo saboda me? Ta investing too much a soyayya. You understand? Na biyar shine duk macen da ta yaudare ka kar ka dawo da ita. Idan mace wannan yarinyar ta yaudare ka za ta ƙara yaudaran ka. Na farko za ta ce me yasa na yaudare shi ya dawo ya accepting ɗina? Yana da rauni. Wannan bai da option. Wannan in ba ni ba wani mace da za ta so shi. Akwai abin da ya gani shi yasa ni kaza. Za ta ƙara yaudaran ka ta koma gun wani. Na shida shine mace da ta ci amananka. Once mace ta ci amananka, namiji ne. Namiji kuma yana da wannan izzan cewa in dai mace ta ci amanar shi ko a addinance kar ka dawo da ita. Kawai ta koma ta je ta yi rayuwa. Ba a yafe mace da ta ci amananka. Kawai ta koma, rabu da ita ta je ta auri wani amma ban da kai. In dai ka gane ta ci amananka ka tabbatar, to rabuwa da ita shine alheri. Ita ma za ta fi girmama ka saboda ka rabu da ita. In ka dawo da ita za ta ringa kallon ka wani iri kuma za ta ƙara cin amananka. Haka mace take, ya kamata ka san wannan, very very important. Na bakwai shine kar ka ringa mace ba da gaya mace kai ni ka ringa tuna mata tsohon saurayinta ko wanda ya neme ta. Ni wallahi na tsani gayen nan da ya neme ki, ko kuma ka ringa zagin shi ko kana faɗin alheri a kan shi ko kana faɗin wani abu. To za ta yi tunanin cewa wanan nan ya fi ka ne shi yasa kake magana a kan shi. Ko da ba ta son shi za ta koma tana son shi. Kar ka yadda ka yi kuskure ka yi magana tsohon saurayinta ko saurayinta wanda ta rabu da shi. Wanda sun rabu da shi ka ringa maganar shi ko kuma ku ringa hirar shi. Ba ta taɓa manta da shi ba. In ta kawo maka maganar shi ka yi shiru ko kuma ka yi warning ɗinta ba ka son irin wannan magana. In ba haka ba za ta koma son shi.
Ina da littafi guda bakwai, dokokin soyayya, yadda za ka yi hira da mace ka tsokane ta ka ba ta dariya, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka samu kwarjini, yadda za ka tare mace a hanya ka karɓi lambanta, sirrin mallakan mace, soyayyan tazara, soyayyar aure, yanda za ka gyara kurakuranka ka dawo da tsohuwar budurwarka. Ina da littafin, duk wanda yake so ɗauki namba na a sama, zan gaya maku kuɗin littafi.